Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce qul huwallahu ahad, shine karatun qul huwallahu ahad. Ba na yanzu kaga in ka zauna ka karanta qul huwallahu ahad kafa ɗaya, manzon Allah ya ce ta'adilu thuluthal qur'an, daidai yake da ka karanta 1/3 na alqur'ani. Ka ji ladan da za a rubuta maka a wajen Allah. Haba ɗan uwana musulmi, wai me yasa muke baya game da neman aljanna? Me yasa muke baya? Me yasa neman duniya yake damun mu? Duniyar nan ina zaka kai ta, Alaji? Idan ka tara duniyar nan gaba ɗaya, ina zaka kai ta? Yau fa idan ka mutu gaba ɗaya fa ba za a sa dala alkafaninka ba, ba za a sa naira alkafaninka ba, ba za a ɗauko filinka a sa a cikin likafaninka ba, ba za a ɗauko gidanka, ba za a ɗauko motarka a sa alkafaninka ba ba. Alaji, za a naɗe ka ne fa da likafani fa. Ba za a ɗauko gizna shaddanka ba, ba za a ɗauko ɗinkunanka da ka yi ba. Wata rigan ka ɗinka ta a baya, wata 100,000, wata 80,000, wata 200,000, wallahi ba za a sa ko ɗaya ba. Yadi mafi alha da shi za a naɗe ka. To kaga ina za ka ga ranar irin wannan ibada da muke karantawa? Ranar da Allah ya ɗauki rayuwanka ka mutu. Kaga duk wannan aikin ladan da ka yi, to su za su taya ka zaman kabari. Haka hadisan manzon Allah suka nuna, a inda Allah ta'ala yake cewa wal waznu yawma idhin al haqq, awan aiki a ranar alkiyama gaske ne. To kaga za a auna aikin a mai da shi mai, a mai da shi wato gangan jiki. Hadisai da yawa sun nuna haka. To kaga ashe wannan aikin naka idan aka mai da su gangan jiki, su za su mai jama'a, su za su taya ka zama a cikin kabarinka. Kudin da ka tara fa ina ya zama na magada, ba naka ba ne. Ranar fa da ka mutu fa hulanka ba taka bace, riganka ba taka bace. Kuma abin da zai baka mamaki game da wannan duniya, lokacin da ka mutu ma wani ma ba a kauda gawanka ba yana tunanin to ya baba wai dala nawa ya bari ne guda. Ka gani, duniya ba komai bace bayan Allah. Hajiyoyin nan da duk kake gani ina za su fara lissafi, to yaya yaushe za a raba gado? Ka gani, dan adam shi kaga kullun tunanin shi abin duniya. Saboda ma fa tsaban abin nan na dan adam, Allah ya ce da dan adam ya sabu anna malahu akhlada. Shi dan adam tsammani yake dukiyarsa ma zai dawomar da shi. Allah ya ce kalla, ba haka ba ne ba, la yunbadanna fil hutama, za a jefa mutum a hutama. Allah ka kare mu. To yan uwa, kun ji hadisin manzon Allah. Yan uwa, mu yawaita karanta waɗannan surori, suna da falala mai yawa. Qul huwallahu fa kawai in ka karanta za a baka ladan ka karanta 1/3 na Alqur'ani. To me yake wannan falala?